Ba da'awa ba. Don haka na farko suka ce al'iman, me ma'anar imani? Shine at-tasdiq, ma'ana gaskatawa kawai. Idan ka gaskata da zuciyarka ba sai ka furta ba. An gane, suka ce duk wanda ya gaskata manzon Allah, ya gaskata Allah samamme ne, suka ce da shi da Abubakar da imaninsu ɗaya ne. Suka ce ko da ka sha giya, suka ce ma sun baka damar ka sha giya, ka yi abin da ka ga dama, yanda imani, yanda ayyuka na gari ba za su amfani arne ba, haka ayyuka na saƙo ba za su cutar da wanda ya gaskata Allah ba. Kaga wani qiyas na Iblis ba, a kansa suka kafa hujja. Wannan na farkon su ne ake kiransu wasu firqa daga cikin firaq ad-dalla, wanda sun kauce ma gaskiya, amma musulmi ne, suna sallah, suna azumi, amma sun kauce ma gaskiya. An gane. Na biyun kuma suka ce gaskatawa, a su wancan na farkon kurin suka ce ka gaskata kawai. Na biyun kuma sun tafi akan cewa gaskatawa ta fuskar zuciya. An gane, ko Fir'auna ya gaskata Allah a zuciyarsa, haka ne ko ba ka ba ne? Allah ya faɗa cewa wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. An gane, haka bai shigar da su cikin imani ko ba ka ba? To kafirai ma sun gaskata Allah a birnin zukatansu. To waɗannan nabiyun suka ce ka gaskata Allah da zuciyarka, ba sai ka yi aiki ba, ba sai ka hurta ba. Wannan shine a tsagwaron imani a gurinsu. An gane. Na ukun kuma suka ce shine ka furta, ka furta da bakinka, ba sai ka gaskata a zuciyarka ba. Abinda ake so furuci ne kawai. Abinda ake so me? Furuci ne. Na hudun kuma suka ce ka gaskata ka furta, ka gaskata ka furta, kuma dukkansu babu wanda yake akan daidai, dukkansu batattu ne dan sun kauce ma gaskiya. Na biyar su ne wanda suke akan daidai yanda Qur'ani ya karantar, kamar yanda za mu gani. Suka ce imani shine gaskata, i'tiqad bil qalb, ƙudurce na zuciya. An gane, me zaka ƙudurce a zuciyarka? Ma'anar la ilaha illallah Muhammadar rasulullah. Sannan qaulun bil lisan, dole halshenka ya furta la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Wal amal bil arkan, dole gaban gangan jikinka su ba da haɗin kai. Wannan shine al-iman inda ahli sunna wal jama'a. Al-iman, kamun mu ji al-imanu billah, da yawa daga cikin ahli sunnan kace musu me bambancin al-iman da al-imani billah, musamman ina aka dosa ba, kuma suna da awar sunna, kuma alhali wannan shine tushen addinin kamala. Aqida ba shine tushen addinin ka dan uwa musulmi. Dan idan ayyukan ka dan uwa musulmi sun ginu akan wannan ginshikin, to za su samu tsayuwa har ga Allah. Idan ba su samu tsayuwa akan wannan, kamar tamkar zane ne akan ruwa. Kamar da awar sunna, sunna sai an inganta aqida sunna take tsayawa. Idan ba inganta aqida ba, dan uwa musulmi, kai ma ɗayan dan bid'a ne. Dan akwai bid'a ta fuskar i'tiqad, kuma tafi muni akan me? Bid'a ta ayyuka, tafi illa akan bid'a na ayyuka. Allah samu gani. To mala'ika Jibril da ya zo ya tambaye manzon Allah akan usulul i'tiqad, akan shika-shikan aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Dan akan wannan shika-shikan guda shida aka gina aqidar Ahlus sunna baki ɗaya gaba da baya. Wannan su ne guda shiddan manya-manyar usul i'tiqad Ahlus sunna wal jama'a. An tu'mina billah. Na farko shine imani da Allah. Imani da Allah me ya kunsa? Na'am. Sharta nawa ya kunsa? Bakwai ko takwas? Guda na guda huɗu. Na'am. Al-imanu billah shine mi? Kadaita Allah ta fuskar zatinsa. An gane? Kadaita Allah ta fuskar zatinsa, ma'ana ka yi imani ka yarda Allah shi kadai ne.
An gane, ta fuskar zatinsa. Kuma dole ka yi imani, saɓanin haka baƙin kafirci ne. Abu na biyu, kaɗaita Allah ta fuskar ayyukansa, ka san me ayyukan Allah: kashewa, rayarwa, amfanarwa, cutarwa, canza yanayi, warkarwa, wakinsa shi kaɗai ya kaɗaita da shi, ko ba ka ba? Warkarwa da cutarwa. Wuƙa yana cutarwa ko ba cutarwa? Ha? Yana cutarwa ba? In ka ce ba cutar, ka daɓa shi a cikinka. Ha? Sababi ne wuka, ba cutarwa. Allah ne ya kaddari tasirinsa a cikin ya cutar da kai, ko wuta ba ta cutarwa, Allah ya kaddari mi tana tasiri, idan ya cire wannan izinin ba ta tasiri. Ba ta tasiri, magani ma baya warkarwa aqidar Ahlus sunna wal jama'a, magani sababi ne. Kamar yadda ka san aure idan kana son ɗa sababi ne, amma shi ke bayarwa? Ha? Baya bayarwa ba? Yanzu duk wanda ya ƙudurce a zuciyarsa aure shi zai bashi mi shine babbar hanyar da za ta bashi da mai hukuncinsa ya kafirta ma Allah. Da wannan sababi ne. Sababi ne kuma musabbibul asbab shine Allah. Sababi kuma in kai riko da shi ba lalle ba ne ka cimma gurinka. To magani ma haka baya mi warkarwa, Allah shi yake warkarwa. An gane, babu kuma wanda isa ya goga ma wani cuta sai Allah. Sai Allah. Wannan ita ce aƙidar musulmi. Amma yanzu da an ga cuta ya faɗo kurun ana gudu, ana ta kakkarewa zai zaka goge wannan, to na farkon wa goga mai? Ha? Ta ina ya goga na farkon? Allah ne ya ɗora ka ba ta inda ya gogi wannan cutar ba. To yanda na farkon babu wanda ya goga masa, haka na biyun ma ba wanda isa ya goga masa. Ko ka birgima a cikin cutar, idan Allah bai kaddare ba zai kama ka wani. Ka bar aqidar ka dan uwa musulmi, kadda ka bar jahilai suna wasa da aqidar kamar. An gane. Komi ga hannun Allah yake. Duk waɗannan ababen ba sa tasiri sai a ƙarƙashin izinin Allah. Kuma sababi ne, kuma sababi ba lalle ba ne yayi tasiri ma sai da izinin Allah subhanahu wataala. Haka kuma dan uwa musulmi, canza yanayi babu mai yin sa sai wa? Sai Allah. Kawo zafi ya fitar, ya kawo ruwa ya fitar, duk aikin Allah ne. Wanda ya zage wannan ya zage Allah. Haka Allah ya faɗa. Yuzini ibn Adam yasubbu ad-dahra wa ana ad-dahr uqallibu al-laila wan nahar. Yanzu mutum idan ya buɗe baki aka yi duhu, ya zage duhu, ya zage Allah. Ha? Ka zage iska, wasu jahilai daga cikin musu ce wata shegiyar iska, la haula wala quwwata illa billah. Jahilai ɗan jarida su suke faɗa, sai kai kai koyi da su. Kuma kana fito kana faɗar wannan wani duhu, ka zage duhu ko ka zage zaman, duk ka zage Allah. Kuma musulmi ko ka haukace ka san illar zagin Allah. Ko akwai wanda ya jahilci wannan hukuncin? Babu. Duk wannan ayyukan Allah ɗan wa musulmi, idan ka ga wa'annan lamuran, imani ya kama su ƙara maka game da Allah na cewa Allah mai iko ne akan komi, yana iya kifar da wannan duniyar daidai da kifta ido malam. Haka Allah ya faɗa, wa ma amruna illa kalamhin bil basar. Aga duniyar ne yanda kake ganin faɗinta, Allah ya ce mu tayar da ita ne daidai da kifta ido, aw huwa aqrab, Allah ya ce ko ya fi kusa da haka, kifta ido ne zaka ga rub ɗaya Allah ya tayar da duniyar gabaki ɗaya. Dan Allah mai yin haka babun tsoro ba ne malam. Eh? Tab, malam diwa faɗin Niger, Niger ma idan aka ce mutum daidai da kifta ido zai tayar da ita malam. Balantana duniyar fa baki ɗaya Allah ce kifta ido ne malam, rif zaka ji duk an tayar da ita malam. Allah sa mu gane.
Ko masallacin nan Allah ke zai tada.
Ha?
A ce ko masallacin nan.
To kana gani balantana duniya, to kana Allah abun tsoro ne. Dan haka Allah ce yana muku kashe dan kansa, wa yuhazzirukum Allahu nafsa. Allah yana muku kashe dan kansa, Allah abun tsoro ne. A kullun ka ji tsoron wanda zai kashe ka kuma ya riƙi ranka a hannunsa. Amma wanda zai kashe ka bai san rai inda yi wani aikin banza ne wani. Allah ba abun tsoro ba ne ba. Allah samu gani. To abu na biyu na daga cikin imani da Allah, kaɗaita Allah ta fuskar me? Ayyukansa. Ayyukan Allah kuma su ne kamar haka wanda kuka ji.
Babu wanda ya sai mai tarayya, wanda ya mai tarayya cikin wannan ya kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na uku, kaɗaita Allah.